Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Fatalwar Miji na wallafar Hafsat Hafnan. Murmushin ƙarfin hali kawai Zaiba ta yi idan ta san magana ce Fafi ya soka mata, amma duk da hakan bata ga laifinsa ba. Ya je ya kawo musu ruwan sha. Shi ma ɗin sai da ya soka mata maganganu. Kun san halin Zaiba akwai gajen haƙuri, don haka ta ce, "Fafi, don Allah ya isa haka nan mana, haba. Ko Allah ma ana masa laifi kuma ya yi yafiya muddin aka tuba, kuma aka roƙe shi gafara. To har su waye mu 'yan adam da ba za mu yi yafiyar ba?" A take a nan jikin Fafi ya yi sanyi kalau. Da ƙyar ya samu ya gama girkin saboda itacen baya wani ci sosai. Bayan ya gama ya kawo musu da fadukan taliya ce wacce aka dafa ta a talakance dai. A hankali ya ce, "Zaiba, ki yi haƙuri, na kawo muku abincinmu na talakawa." Duk sai ta ji babu daɗi. Wani mugun tausayinsa ne ya sake darar mata a cikin zuciya. "Babu komai, Fafi," ta ce, "Babu komai, Fafi, mun gode sosai," ta faɗa a lokacin da hawaye ya sako mata a saman kunci. Suna tsaka da cin abincin ne sai ji suka yi an kwaɗa sallama. Gabanta ne ya hau bugawa da sauri-sauri a lokacin da kallonta ya sauka akan fuskar wanda ya yi sallamar. Shi ma wuri ɗaya ya tsaya cak, goye da jakarsa wanda ke shaƙe da magunguna kala-kala da kayan tsaface-tsafacensa. Fuskarsa ɗauke yake da tsantsar mamakin ganin Zaiba a cikin gidansu. "Kabil," ta faɗa tare da miƙewa a lokaci guda. Wani irin kallon tsana Kabil ɗin ya shiga jifanta da shi. Da ƙarfi ya dubi inda Fafi yake ya ce, "Fafi, wace ce wannan kuma? Kuma me take yi a cikin gidan matsiyata irin mu? Har kuma take zaune take cin abincinsu? Babu kyamata a tattare da ita." "Zaiba ce," a cewar Fafi. Murmushi Kabil ya yi tare da shafa kasimbarsa ya ce, "Oh, yanzu na gane ko wace ce, ashe Zaiba Safur Sahab ce, yar wannan attajirin mai kuɗin wanda baya da tausayi da kuma imani ko kaɗan, wanda bai ɗauki talaka a bakin komai ba. Zaiba, ban san abin da ke tafe da ke ba, kuma ba na son jinsa, don haka maza maza ku gaggauta barin gidan nan kafin raina ya ɓaci," ya faɗa da ƙarfin tsiya. Jikinta ne ya ɗauki rawa sosai tamkar wacce take jin sanyi. Ta soma kusantar inda yake tsaye, da sauri ya ce, "Dakata, kar ki kuskura ki ƙaraso inda nake. Zaiba, na tsane ki, tsana ba ta wasa ba kuwa, maza ki ɓace min daga gani kafin na buɗe idanuwana." Ya faɗa hakan tare da rufe ido gam. Fafi da Sinani ne suka matso suka shiga roƙonsa. Da sauri Kabil ya buɗe idanuwansa ya sauke su akan Sinani ya ce, "Da kun san me wannan marasa imanin ta yi min, da ko ba ku ɓata lokacin ku wajen taya ta roƙona ba." Mahaifinsa ne ya matso ya shiga bashi baki da kuma yi masa nasiha mai ratsa zuciya har sai da ya ga jikinsa ya yi mugun sanyi. Kabil ya dube ta ya ce, "Me ke tafa da ku? Sannan kuma wane ne ya kwatanta muku inda muka komo?" Ta yi masa bayanin komai har da lalurar mijin nata. Tunda ta so mu ba da labarin nata, Kabil ke ta aikin girgiza kai kawai. Bayan ya gama ya ce, "Hakika mijinki ya yi gamo da fatalwa mai ɗan wuyar sha'ani, wato sai da dabaru za a samu ta fita daga jikinsa. Amma ku kwantar da hankalinku don babu fatalwar da ta isa ta gagari Kabil Katan. Yanzu idan na ci abinci sai na bi bayan ku." Godiya sosai su Zaiba suka shiga yi masa, shi kuwa gogon naku wani irin filin kansa yake na ganin a yau Zaiba ce da kanta ta zo neman taimakonsa bayan ta taɓa tozar ta sha idan duniya. A zuciyarsa ya ce, "Oh, rayuwa kenan." Minti 30 kawai ya yi kana suka ɗauki hanya bayan ya gama dukkan wani uzurrukansa. Mai sauraro, shin wane ne Kabil Khatan? Kabil Khatan ɗa ne ga Muhammadu Khatan wanda ake kira da Fafi. Talakawa ne likis waɗanda abin da za su ci ma a rana neman gagararsu yake yi. Kabil yana da shekara 8 a duniya mahaifiyarsa ta rasu, kuma shine ɗansu tilo wanda suka haifa. Asalinsu 'yan jinin ne, amma saboda 'yar buga-bugar da Fafi yake yi yasa har ta kai su ga yankin Ramallah, inda nan ne kuma garin su Zaiba. Zaiba dai 'yar wani attajirin mai kuɗi ne mai suna Alhaji Safur Sahab, matarsa ɗaya kuma ita ce Habiba Ahmad. ‘Ya'yansa guda uku ne kacal a duniya. Irfan shine ɗansa na farko, ya yi aure da ɗa ɗaya, sai Zaiba, sannan kuma autarsu Yasmina. Duk garin Ramallah idan har za a tsaya a yi rankin waɗanda suke da mahaukacin kuɗi ta bugawa a jarida, to tabbas Alhaji Safur Sahab yana iya zuwa a na biyu. Alhaji Safur Sahab wani mutum ne wanda ko kaɗan ba shi da tausayi da kuma imani, ko ‘ya'yansa ma bai bari ba balle wani bare can, ko kaɗan baya ƙaunar talaka balle har ta kai a ce talaka ya raɓe shi ko kuma iyalinsa. Irfan shine ya ɗauko halinsa tsaf, shi yasa mahaifin nasa ya fi yinsa sosai akan sauran ƙannen nasa waɗanda su kuma halin uwarsa suka yi na tausayi.
Wato 'yar buga-bugar da Muhammad Hatan, wato Papi, ke yi don kawai su samu abin sakawa a bakin salati da shi da tilan ɗansa. Abin har ta zo ga kai shi da soma yin gadi a gidan Alhaji Safur Sahab. Aka ba su ɗaki da shi da ɗansa Kabil wanda ke kusa da gate ɗin gidan. Kabil kuma ya zama mai wankin motocin gidan. Suna zaune lafiya ƙalau, duk da cewa zaman haƙuri suke yi da cin fuskar Alhaji Safur a gare su. Apart from tsakar gidan, ko ƙofar shiga ɓangaren su ya hana su da kusanto shi. Haka dai ma'aikatan gidan ke haƙuri. Waɗanda kuma suka ga ba za su iya ba, tafiyarsa suke yi abinsu. As time goes on, aka zo aka baiwa Kabil muƙamin direba wanda shine zai dinga kai su Zaiba makaranta. A lokacin Zaibar na higher institution ne, ita kuwa Yasmina tana secondary school. Shakwa mai ƙarfin gaske ta zo ta shiga tsakanin Zaiba da Kabil, kafin kuma a ankara wata zazzafar soyayya ta shiga tsakaninsu. Irfan shine mutumin da ya fara noticing ɗinsu, kuma red handed ya kama su suna furtawa juna kalmar soyayya. Abin har ya kai su ga dambe, don a cewar Irfan wannan ai mugun kaskanci ne Kabil ya yi musu, wato na cewa yana son Zaiba. Ai Zaibar ko dan wani hamshakin mai kuɗin ba sa'anta ba ne ballantana shi, dan ba suka yi ba na wasa ba a cikin filin gidan, wanda har aka kasa raba su. To da ke ƙarfin su ba ɗaya ba, Kabil ya yi nasarar jijjiwa Irfan raunuka sosai. Yasmina ita ce ta yi dabarar kiran mahaifinsu don baya gida. Ai kuwa cike da tashin hankali Alhaji Safar ya shigo gida. Yana ganin yadda halittar Irfan ta koma, ya yi wani irin kukan kura ya shaƙo Kabil, ya shiga dukansa babu ƙaƙƙautawa. To shi kuma Kabil ɗin mutum ne wanda baya ɗaukar rashin mutunci, to sai idanuwansa suka rufe, ya manta wanda ke dukan nasa, shi ma ya shiga ramawa. Irfan ya sake tasowa ganin ana dukan abbansa. Zaiba kuwa wani irin zuciya ne ya ciyo ta, ganin Khalil na damba da mahaifinta, ita ma sai ta shiga cikin faɗin. Fafi kuwa kuka yake ta yi sosai don ya san daga wannan ranar sun bar aiki a gidan nan. Da ƙyar Fafi ya yi nasarar shiga tsakaninsu, shi ma ɗin sai da ya ɗan ci duka. Tsohon kilaki kawai, ka koya wa shagen ɗanka munanan ɗabi'u har zai iya ɗaga hannu ya yi dambe da wanda ya jawo shi daga rana zuwa inuwa. Ko da yake ban ga laifinsa ba, duk cikin sharrin talauci ne. Ya juya ga Khalil ya ce, "Wai ‘'yata Zaiba kake so? Kuma dan wance ya yi magana shine kai masa irin wannan mugun dukan ko? To wallahi idan ina raye sai ka yi zaman gidan kaso a dalilin hakan." Jin abin da ya faɗa ne ya sa Kabil saurin zubewa yana roƙonsa akan ya yi haƙuri. Rufe ido Alhaji Safur ya ci masa mutunci na ƙarshe daga shi har Fafi. Ita ma Zaiba ta nuna masa iyakarsa a ranar, wanda har mamakinta sai da ya yi. Wai har Zaiba mai ƙaunarsa ce ke cewa abbanta ya hanzarta kiran 'yan sanda, don wallahi ba za su yafe abin da wannan tsohon kilakin da shagen ɗansa suka yi wa ya Irfan da kuma kai kanka ba. Shegu matsiyata kawai. Wannan kalmar ba ƙaramin taɓa Kabil ta yi ba. Maganar nan tata shine yake tunawa a kullum. Abin da ya makale masa a rai kenan ya ƙi fita. Babu roƙon da su Fafi ba su yi musu ba, amma suka yi kunnen uwar shegu. Aka kirawo 'yan sanda suka tasa ƙeyar Kabil sai station. Shi kuwa Fafi aka sanya shi ya kwashi kayansu da nufin an sallame su, sauran haƙƙinsu ma ba a basu ba. Shi kuwa Irfan aka wuce da shi asibiti don karɓar treatment. Ai kuwa Alhaji Safur sai da ya cika alƙawarinsa, ya tsaya kan tsayin daka har sai da ya ga an yanke wa Kabil hukuncin zama a gidan kaso har na tsawon watanni 5. Fafi har kuka sai da ya yi da hakan, ya nemi wani ɗan gida ya ci gaba da yi musu aikace-aikace har zuwa lokacin da Kabil zai fito. Zaiba tana mugun san Kabil, amma ya zamar mata dole ta yakice shi daga cikin zuciyarta don ba za ta jori ganin wani can daban na ciwa mahaifinta mutunci ba. Kuma ranar da aka yanke wa Kabil hukunci sai da suka sake ci masa mutunci a kotu a gaban idon duniya. Wanda hakan ba ƙaramin ciwo ya yi wa Kabil da Fafi ba. Kabil ya fito daga gidan kaso a lokacin ana saura watanni 10 auren Zaiba da Usama, wanda asali mahaifinta ne ya yi wannan haɗin saboda Usama shi ma yana ɗaya daga cikin matasa masu tashen naira, kuma suna haɗuwa sosai a kasuwanci shi da Alhaji Safur ɗin. To anan ne ya yi masa tayin ‘yarsa Zaiba, kuma kai tsaye ya karɓi tayin. Ita ma Zaibar bata musa ba lokacin da mahaifinta ya zo mata da zancen, don burinta a ce ta faranta masa a kowane lokaci. Kabil na fitowa suka tattara ya nasu ya nasu suka koma mahaifarsu, wato Jenin, gidan gadon su Fafi. Su Zaiba sun iso Ramallah goshin magariba, kai tsaye asibitin suka nufa. Bayan sun shiga ciki, Kabil ya umarci da a buɗe masa ɗakin da Usama yake. Ana buɗe masa kuwa ya hango Usama can saman gado sai abubuwa yake ta yi na ban tsoro. Girgiza kai Kabil ya shiga yana murmushin ƙarfin hali. Can ya dubi Zaiba wacce ta yi suman tsaye ya ce, "Zaiba, ina za a samo min ɗanyen nama yanzun nan? Don kafin na yi komai yana da kyau na soma tabbatar da ko da gaske ɗin fatalwar ce ta shige shi ko kuwa ba ita ba ce." A tsorace Zaiba ta ce, "Kabil, me kuma za a yi da ɗanyen nama a cikin wannan al'amarin?" Murmushin leɓen baki ya yi Kana ya ce, "Fatalyu suna matuƙar son ɗanyen nama, don haka idan har fatalwa ce a jikinsa, ina ajiye wannan namar za ki ga ya soma ƙoƙarin kai hannu ya ɗauka. Ku yi maza please, ina da abubuwan yi sosai a gabana." Yaman da Nani aka aika suka je suka siyo. Aka baza nama akan wani plate. Shi da kansa ya nufi inda Usama yake da plate ɗin ɗanyen nama a hannunsa. Ya je ya dire masa shi a saman gado. Kamshin naman ya daki hancin Usama. Da sauri ko ya dakata daga wasannin da yake ta yi. Ya soma duba-duban inda zai ga nama don tabbas kamshinsa ya jiyo. Karab idanuwansa suka sauka akan plate ɗin da ke gefensa. Cike da farin ciki ya kai hannu ya ɗauki plate ɗin naman ya soma ci. Wani irin ƙara Zaiba ta fasa ta ce, "Kabil, ka yi wani abu a kai, kaga yana cin naman fa, please kar abin ya yi masa illa, na roƙe ka ka taimake shi." Kabil bai ce ƙala ba illa ɗaga hannunsa da ya yi ya ware tafin hannun. Wani haske ne ya fita daga cikin hannunsa zuwa saman bangon da ke gefensa. Da ƙarfi ya ce, "Zaiba, kalli nan wurin." Da sauri ko ta dubi bangon, ganin inuwar fatalwar ta yi tana cin wannan naman ba tare da ƙaƙƙautawa ba. Duk gashin kanta ya barbazu ya rufe mata fuska. Zaiba ta sanya hannu ta rufe bakinta gamgam don jin wani ihu na neman kubce mata. Kabil ya ce, "Kar ki ɗaga hankalinki, fatalwar ce take cin naman, ba wai mijinki ba." Yana gama faɗan haka kuma ya sake ware hannunsa a daidai saitin Usama. Haske ya sake fitowa daga tafin hannunsa zuwa ga Usama. Hasken na shigar kansa ya saki wata ƙara tare da zubewa saman gadon. Ya ce, "A gaggauta ɗaukarsa mu koma can gidanku inda fatalwar ta shige shi. Don a can ne ya kamata a yakice ta daga jikinsa. If not, a nan wahala za ta bani, gara a mai da ita inda ta shige shi a farko sannan mu goga da kyau." Babu ɓata lokaci kuwa aka gurgura da shi zuwa waje, likitoci suka ba da ambulance ɗin da za a kai shi gida. Hakika sun yi matuƙar farin ciki da Usama ya fita daga hannunsa a yau. A ɓangaren Alhaji Safar kuwa yana ta kai komo ne a cikin makeken falonsa, sai surutai yake ta zubawa akan Zaiba. Dan bai taɓa mafarkin cewa Zaiba za ta iya watsa masa ƙasa a ido ba, amma sai gashi a yau ta yi. Irfan ne ya shigo falon riƙe da tambula a hannunsa wanda ke shaƙe da lemo a ciki. Ya isa ga Abbi ya ce, "Abbi, don Allah ka daina ɗaga hankalinka akan Zaiba. Insha Allahu ni na san ita da kanta za ta gaji da halin da mijin nata yake ciki sannan ta neme mu. Ni a taƙaice ma na baiwa Zaiba sati guda kacal za mu ganta a nan gidan." Ajiyar zuciya Abbi ya sakar ba tare da ya furta komai ba. At least ko babu komai kalaman Irfan na sanyaya masa zuciya. Irfan ne ya mika masa tambula ɗin hannunsa ya ce, "Abi, karɓi lemo ka sha don zuciyarka ta yi sanyi kaji." Bai yi musu ba kuwa ya karɓa tare da faɗin, "Na gode da kulawar ka ɗana." Ya ce, "Abi, ina zuwa." Irfan ya faɗa tare da ficewa daga falon. A waje kuwa murmushin ƙarfin hali Irfan ya ce, "Allah sarki Zaiba Safur, na tausaya miki sosai. Ina ma kin bi maganar abbanki." Ya sanya hannu ya ɗauke hawayen da suka ɗan zubo masa, ya nufi ɓangaren ummin su don kwantar mata da hankali ita ma. Su kuwa su Zaiba sai bayan ƙarfe 7 na dare sannan suka iso. Ta taimaka wajen fito da Usama, kana suka gurgura da shi ciki. A saman wani three-seater aka kwantar da shi. Zaiba ta miƙa musu na shan ruwa, suka yi godiya tare da yi wa Usama addu'ar samun lafiya, sannan suka juya suka bar gidan. Har zuwa wannan lokacin kuma idanuwan Usama a limshe suke, duk lokacin da hasken nan dai ya shige shi ya zube, to bai sake buɗe idanuwan nasa ba. Hasken nan ya yi matuƙar taka rawa wajen kashewa fatalwar jiki. Sannan hankali Kabil ya tako zuwa gabansa tare da rusunawa, ya shiga karanto wasu maganganu dai marasa ma'ana da kuma kan gado. Kaɗan da kaɗan aka soma iska, bishiyoyin waje suka hau rangaji, winduna kuma suka soma kukkullewa. Can Kabil ya ci gaba da karatunsa da ƙarfin bala'i fiye da na farko don ya lura fatalwar so take yi ta ɓata masa lokaci kafin ta yunƙuro kusa. Iska ta soma ƙarfi sosai, bishiyoyi suka shiga rangaji da kyau tamkar za su karyo ƙasa. Haka ma winduna suka shiga bubbugawa da ƙarfi. Tsoro ne ya dira a cikin zuciyoyin Zaiba da kuma Nani, shi kuwa Kabil babu alamun tsoro a tattare da shi, illa zubawa Usama surutan da yake ta yi. Can sai halittar Usama ta sauya zuwa irin wanda kuka sani ɗin nan. Nan take Zaiba da Nani suka fasa ihu sa'ilin da suka ga ya buɗe idanuwansa wanda suke cike da abin tsoro a cikinsu. Kabil ne ya dakata da surutunsa ganin yayi nasarar tado da fatalwar. Ido cikin ido Usama ke kallonsa, shi kuwa Kabil zuciyarsa ce ta soma tsorata da wannan fatalwar don tun da yake gogayya da fatalyu bai taɓa cin karo da wannan ba. Dan ga baki ɗaya kansa ma masifar ciwo yake masa saboda kawai ya tado ta, to ina ga a ce sun soma gogawa, shin yaya zai kasance?
Wane ne kai da har kake ƙoƙarin shiga hurumin da ba naka ba? Kai ne mutum na farko wanda ya fi jigatar da ni ya kuma fi kowa azabtar da ni tunda na soma murar wannan gangar jikin. Don haka gabaki ɗayan ku yau babu wanda zan bari da rai, har ita matar wannan mai gangar jikin. Ta faɗa cikin wani irin murya mai figitarwa. Jin abin da ta faɗa ne ya sanya Zaiba sakin wani uban ƙara cike da tsoro ta ce, "Kabil, ka hanzarta yin wani abu mana, ko kuwa baka jin abin da take faɗa ne?" Fatalwar ta dubi inda Zaiba take, ta sakar mata wani mugun murmushi wanda hakan ya bayyano da zaga-zagan haƙoranta, kana ta ce, "I'm sorry to say, matsafin nan naki ya yi mantuwar wani abu, don haka ki ce masa ya hanzarta ya koma ya je ya ɗauko wannan abun idan har kuna so ya iya kuɓutar da ku kenan." Cikin firgici Zaiba ta kalli inda Kabil yake ta ce, "Kabil, wai me take nufi ne? Kai kanka na ga kana kaduwa, anya zaka iya kuwa?" Kamar dama jira yake ta yi wannan tambayar. Don haka ya yi saurin tare numfashinta ya ce, "Zaiba, ban san me take nufi ba, amma ni dai na san ba zan iya gogawa da wannan fatalwar ba." "What? Ba za ka iya ba fa kace?" Da sauri ta isa gare shi tare da cakuma kwalar rigarsa, ta miƙar da shi tsaye tana kuka. Faɗi take, "No, please Kabil, kar ka yi min haka. Na san ba wai ba za ka iya ba ne, kawai dai har yanzu baka haƙura ba ne, shi yasa baka son ka taimaki mijina." Ta haɗa hannayenta guri guda ta ce, "Kabil Khatan, na roƙe ka dan Allah dan Annabi, ka manta da abin da ya wuce. An san tabbas an yi kuskure a baya, amma tun da yanzu kuma na nemi yafiya, ya kamata a ce ka yafe min, sannan ka ceci ɗan uwanka musulmi ba dan komai ba sai domin Allah." Dukan abin da zai faɗa wa Zaiba ba za ta taɓa yarda da shi ba, da gaske yake ba zai iya gogawa da wannan fatalwar ba. Amma ita a ganinta har yanzu bai haƙura ba ne. Leona Lucas ta miƙe tsaye ta soma zagaye su, duk sai suka ji tamkar ƙasa ta buɗe su afka ciki. Ita kuwa Nani ihu ta fasa ta hau kiran sunan Yaman wanda ke can waje bai ma san wainar da ake toyawa ba. Leona ta ce ga tsoro ga kuma ƙarfin hali, sai ta fashe da dariya tare da nuna Kabil ta ce, "Wai fa wannan ne kuka samo wanda zai yakice ni daga wannan gangar jikin, amma ga dukkan alamu bai cancanta ba dan shi kansa tsoro na yake ji." Daga murya ta ce, "Kowa ya hanzarta barin cikin gidan nan kafin na sauya ra'ayina akan ku duka." Kafin ta gama magana, Nani ta samu kafarta da motsawa zuwa waje wanda a da ta gagara yin hakan. Daga Zaiba har Khalil rigirgen ficewa waje suka yi. Suna fita waje Kabil ya kullo ƙofar tare da yin wani tsafin a jikin ƙofar wanda zai hana fatalwar fita daga gangar jikin Usama. A zuciya Zaiba ta ce, "Ya kuma na ka rufe shi a ciki da wannan azzaluman?" A hankali ya ce, "Ki yi haƙuri Zaiba, zan je na ƙara shiryowa ne da kyau nan da kwana 2, don wallahi fatalwar ta shallake gaban tunanina. Idan na ce yanzu zan afka mata tana iya cutar da mu, shi yasa nake so na je na ƙara shiryowa sannan na zo mu goga. Kuma kar kowa ya kuskura ya buɗe shi har sai na dawo." To shine kawai abin da zai bata iya furtawa kana suka yi sallama. Ya ce nan da kwana 2 zai dawo insha Allah. Bayan wucewarsa su Zaiba suka ja jikinsu zuwa ɗaya ɓangaren wanda ke kusa da wanda Usama ke ciki. Zaiba kuka take yi sosai na tausayin kanta da kuma namijinta. Kabil na fita ya latso wani a waya, bayan ya ɗauka ya fashe da kuka ya ce, "Ɗan uwa, don Allah ka rabu da mijin Zaiba haka nan, tunda ba su ne suka yi maka laifi ba, mahaifinta ne. Wallahi kar ka so ka ga yadda jikina ya yi mugun sanyi da ganin yadda wannan fatalwar take cutar da bawan Allah nan wanda ba shi da laifin komai." Daga can ɓangaren ɗan uwan ya yi dariya ya ce, "Ai ita na so abin ya shafa, amma ta tsallake abin ya faɗa kan mijinta, amma kuma duk da hakan tana shan wuya ai, kuma ai duk abin da ya shafi mahaifinta ita ma ya shafe ta. Zan taimaka mata, amma sai na gamsu da aikin wannan fatalwar. Don Allah ina son na ganka. Ka zo jinin mu yi magana gaba ɗaya har da Fafi," Kabil ya faɗa cike da gajiyawa da irin wannan salon mugunta da ɗan uwan nasa. Kabil ya faɗa cike da gajiyawa da irin wannan salon mugunta ta ɗan uwan nasa. "Alright, sai na zo, amma wallahi Kabil kana son ka ɓata min aiki na. Anyway, idan na zo ɗin ma yi magana, a gaida Fafi." Sai ya katse kiran. Ajiyar zuciya Kabil ya sakar kana ya furta a hankali, "Gaskiya ni dai duk yadda na kai ga mugunta ba zan iya yin abin da ɗan uwa ya yi ba ta hanyar tura wani fatalwa a matsayin ramuwar gayya. Ya Allah, ɗan uwa ka tafka babban kuskure, me yasa na biye maka ne wai?" Kuka ne ya ci ƙarfinsa, da ƙyar ya ja jikinsa ya je ya tara abin hawa a wannan daren ya koma Jinin. Kamar dai kullum Alhaji Safur da Irfan sun kammala hirarrakinsu. Yanzu lokaci ne na kwanciya bacci. Irfan ya miƙa wa Abbi lemu a tambula kamar yadda ya saba bashi a koda yaushe. Ya ce, "Abbi, ga lemon ka ka sha sannan ka kwanta." Abbi ya murmusa tare da faɗin, "Kai Irfan, akwai ka da kulawa sosai. Yadda kake ƙaunata haka ina maka addu'ar samun 'ya'ya waɗanda za su ƙaunace ka Kuma su kula da kai fiye da yadda kake min. Allah ya yi maka albarka, Irfan. Murmushi Irfan ya yi wanda ya taho tare da zubar kwalla. A hankali ya furta, "Amina, amina bina, na gode sosai. Bar ni ma na je na kwanta na huta." Daga haka suka yi sallama. Misalin ƙarfe 11 saura Kabil ya isa gida. Papi na ganin sa ya ce, "Ya dai Kabil, na san baka iya yin komai a kai ba ko?" Murmushin ƙarfin hali Kabil ya yi, kana ya ce, "Papi, na so na kokarta amma wallahi sai na ji duk na kasa. Wannan aikin sai dan uwa wanda dama can shine ya haɗa abinsa." Cikin karyewar murya ya ce, "Please Papi, ka kira dan uwa ka ce masa yayi haƙuri ya saki wannan fatalwar ta tafi. Wallahi Allah zai kama shi da haƙƙin cutar da wanda ba shi da laifin komai a gare shi." A fusace Papi ya ce, "Ɗauko min wayata a saman kujera na kira shi yanzu nan kuwa. Ni san bana son mutum mara imani da haƙuri a rayuwarsa. Au, na manta cewa mun yi da shi gobe wai zai shigo, ko da yake bar na ɗauko maka sai ka sake kiransa don ka ƙara jaddada masa ya zo ɗin." A tare suka shiga ciki, don Papi gani yake yi tamkar ɓata masa lokaci Kabil ɗin yake yi. Bayan ya ɗauko wayar, Papi ko bari ya yi magana bai yi ba ya ce, "Maza maza ina son ganin ka gobe goben nan," sai kawai ya datse kiran. A can ɓangaren Zaiba kuwa kasa zama ta yi, sai Safa da Marwa take yi a cikin ɗan madaidaicin falonta. Nan ta labarta wa Nani komai da ke tsakaninsa a da da Kabil. Kwafa Nani ta yi ta ce, "Anya madam, ba kya ganin ko kila da hannun Kabil ɗin a cikin wannan al'amarin? Ni jikina na bani cewar shi ne ya tura wa yallaɓai wannan fatalwar don ya hana ku zaman lafiya a matsayin ramuwar gayyarsa kenan." Shiru Zaiba ta yi wanda ga dukkan alamu ya nuna cewar karatun da Nani ta karanto mata yayi nasarar shiga cikin kwakwalwarta. Can ta ce, "Kwarai kuwa Nani, maganar ki da akwai kamshin gaskiya a cikin ta. Ni ma sai yanzu tunanin hakan ya zo min bayan kin yi magana. Idan hakan ne kuwa Kabil ya cuce ni kuma Allah ba zan ƙyale shi ba. Gobe goben nan zan bi shi Jinin." Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade